Masu kallon mu a daidai lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sai lokaci su faina ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma siyasarsu domin tallata haja da dai makamantansu. Hakanan shirin kan gaito masana daban-daban, ƙwararru, masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, ƙwararru masana harkokin al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar yadda aka saba, sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake dattijo ne masani akan tattalin arziki, wanda suka ga shekaran jiya, suka ga jiya, suka kuma yau, wadda Dr. Bature Allah albarkaci rayuwarsa da lafiya da abubuwa daban-daban, wanda ya yi gwagwarmaya ta kasuwanci, ta gwagwarmayan kawo al'umma ci gaba, ya yi tafiye-tafiye ƙasashen duniya daban-daban. Hakanan kuma ya yi mu'amala da shugabannin ƙasashe daban-daban, kama da na Najeriya da ma wasu ƙasashen ƙetare. Inda yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa game da al'amura, inda za mu tattauna da Dr. Bature ta manhajar Skype, wato yana daga gida a can jihar Kano, mu kuma daga nan ɗakin watsa shirye-shirye da kuma yada labarai na Kaftan TV daga nan babban birnin tarayya Abuja. To, Dakta, muna yi maka barka da wannan lokaci.
Ku dai Kaftan TV da ma'aikatanta, ne muku barkan ku dai.
To, muna yi maka fata alkhairi. To, tare da fata an wuni cikin ƙoshin lafiya.
To, alhamdulillah, masha Allah.
To, masha Allah. To, alhamdulillah, bari mu fara karin kumallo da sha'anin tsaro da yadda abubuwa suke wakana. Za mu kalli batutuwa guda biyu a sha'anin tsaro. Bari mu fara da jihar Katsina, wadda gwamnati ta yi yunkuri ta ƙudiri aniyar sakin wato wasu da ake zargin ta'addanci, akalla mutum 70, kafin nan mu leƙa jihar Gombe. Sannan kuma idan kuka kalli kamun ludayin shi ministan, babban ministan wato tsaro, a shi kuma wadda yake tsohon shugaban hafsan sojoji ne na Najeriya, wato Janar CG Musa da dai makamantansu. Shin dakta, ya kuka kalli waɗannan al'amura, duk da ma dai akwai batutuwa da ita gwamnatin ta zo ta kare kanta na sakin waɗannan mutane da wasu yarjejeniyoyi da ake ganin cewa za a saki wasu?
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato ita rayuwa, wata ran mutum zaka ga ya yi daidai, wata ran ko mutum ya yi wani abin sai ga kaman ba daidai ba. Gwamnatin Katsina inda ta yin abebai ya zama ni a wurina ba daidai ba ne. Ta ce ba za a daidaita da 'yan bindiga ba, za a yi kaza kaza ba. Kaga rigingimin yanzu a Katsina sun sauka, wasu local government din da ya zama su sun nemi daidaito da 'yan ta'addas. Kaga rigingimin Katsina yanzu, sojojin jami'an tsaron Najeriya suna yi dare da rana. Ta wani gefen kuma ana daidaitawa da su. Inda aka daidaita da su, sukan ɗan janye daga wani wurin su tafi wani wajen can kuma, inda suka je su karo da jami'an tsaro na Najeriya su cin musu a wajen da suka tafi. Kaga daidaiton ya yi amfani. Kuma ni a wurina, da gwamna ya jajirce bai yi daidaiton nan ba, to ka san ko a wani malami a nan, shehin malami bai fahimta fuska. Ka san a rayuwa abin da kake ganin ba mafita ba ce, to kuma wani shi akwai tunaninsa ya bashi mafitas.
Na ƙwarai da
Amma mu tunaninmu sai muka ga da ce shi ba zai daidaita da kowa ba, to kaman bai daidai ba. Amma alhamdulillah, da shugabannin ƙananan hukumomi wajen 10 suka je nemi wannan sasanci. In ka kula, jami'an tsaro na yi, sasancin na yi. Ka ji abin a Katsina a yanzu haka ya yi ƙasa kamar da rabi ma, fitina ta yi ƙasa kamar da rabi ma. Saboda haka muna godiya ga gwamnatin tarayya, inda ta ji za a sasanta, a ji a sasanta. Gwamnatocin jihohi, inda suka ji za a sasanta, A je a sasanta. Idan ba a manta ba, mutanen 'yan South South a can ba ka faro rigingimu irin wannan. Daga Shakiri da Ijo ne ƙabilun suke rigima a tsakaninsu tun daga lokacin Saro-Wiwa ɗin nan. Ka gani? Irin wajen 80 wani abu. Ake yi ake abin nan. Ka ga irin wayannan mutanen da aka daidaita da su. Gwamnati fa in ta daidaita, kaman da bata san yadda za ta ɗau ƙafarsu ta kada su ba. Kaman da bata san ina za ta gansu ta kama su ba. Kaman da bata san ina za ta, duk inda suke taruwa ko inda suke shiryawa, kowa yake ciki. To aka ce a zo a daidaita wannan, gwamnati tana ganin duk wanda yake bayan su yana zuwa wajen daidaitan, ana sanin wurin da suke ɓuya, ana sanin a ya za kuma a ɓullo musu a ci musu da abu. Ka gan su nan 'yan South South ɗin nan, waɗansu dubunnai aka biya musu karatu, waɗansu dubunnai aka sa musu sana'a, waɗansu dubunnai ake ba su kuɗi kamar nan albashi. To ɗan wannan kuɗin da ake ba su, so ake ko ga wuta ta lafa. To idan wuta ta lafa, to jami'an tsaro su kuma sai su je su mamaye inda da nan suke. Sai ka ga sun zo ko ba su da wajen da za su zauna su yi fitina. To waɗansu sun gane irin wannan dabara, waɗansu kuma ba su gane ba. A fahimtar su suna so su nuna wa jama'a su jarumai ne. To tun da yake waɗansu ne suke shan wahala, ai sai a tausayawa masu shan wahalar. Ana kashe su, ana kashe dukiyarsu, ana ƙwace dukiyarsu, ana ƙona gidajensu, ana tashin hankalinsu, ana hana su noma. In sun noman, ana hana su girbi. In sun girbin, waɗansu mutane daban suna zuwa suna karɓar haraji. Kamar kenan ba sa ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Saboda haka a nan gwamnoni masu cewa ba za su daidaita da 'yan daji ba, ni dai ban ga dabarar su ba, ban ga burgewar su ba, kuma ba su nemo wa mutanen da suke shan wahala kwanciyar hankali ba, da kuma kisa da kuma sace kayayyakin su, ba su nemo musu wannan ba. Amma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa ba, jihohin ƙananan hukumomi da suka yi wannan, masha Allah. To kuma bari zo yabi gwamnatin Katsina. Ai 'yan ta'addas da kaji za a saki, ba ta'addanci suke aka kama su aka ce za a sake ba. 70 aka ce za a saki. A yanzu wanda suke a hannun sun fi 700 a Katsina. Amma wanda ya yarda zai ba da haɗin kai, wanda ya yarda zai ba jami'an tsaro haɗin kai a ainihin da labarai, information, wuraren da duk ake kulle-kulle ko kuma ake kwanton ɓauna ko inda ake daba ko inda ake suke nan ne ma gaba ɗaya base ɗinsu, ma'ana mazauninsu. To duk waɗannan galibi za ka ji in an yi musu irin wannan wai wanke ƙwaƙwalwa, washing brain ake ce ma da turanci ko me, an wanke musu tunani, a sake su kuma su dawo cikin jama'a. To duk wanda ga sake ya dawo cikin jama'a, da yawansu akwai aikin da aka ɗora masa na tsaro, akwai sirrin da yake bayarwa. Sai ka ga mai uniform ma bai san wannan sirrin ba, ba shi da hanyar da zai san sirrin sai ta hannun su. To kuma wannan kaga irin gudunmawar da suke ba wa tsaro, da ma suke ba gwamnati, gudunmawar da suke ba jami'an tsaro. To amma ka san rayuwa, ba duk aka haɗa aka zama ɗaya ba. Munafiki munafiki ne, amma za ga wani ba munafiki ba ne, amma ya sa kansa cikin abin da ba daidai ba. To duk wanda ba munafiki ba ne yana zama ya taimaki Najeriya, ya taimaki 'yan Najeriya. Amma a cikin su ma na samun munafukai suna sulalewa su koma don munafukai ne. Waɗansu ma suna sulalewa su koma don alƙawuran da aka yi da su, sun ba da haɗin kai, sun ba da makaman, sun ba da komai, kuma alƙawuran ba a cika musu, suna sulalewa su koma. Amma da yawa suna zama kuma su taimaki jami'an tsaro da sirrin a maganganun da ake nema. Saboda haka shi sabon ministan tsaro ina iyakar abin da zai iya yi. Ai kaga ana ta ƴanto mutane, ana ta ƴanto mutane wanda aka kama. Kuma kaji sai ka kwan 4 ko ka kwan 7 baka ji an kai ɓarna mai yawa a wani wurin ba. To faɗan sari ka noƙe dama haka yake. Faɗan sari ka noƙe ba kaman yaƙi ba ne da dare kullum kowace awa dare da rana ana harba bindiga.
A ɓuya ɓuya 'yan tawaye suke, ba sa fitowa. Kuma ɓuyan nan su dama ba faɗan suke so ba, su so suke kawai su zo su kashe bayan Allah, ko su ɗebi dukiyarsu, ko su kama dabbobinsu. To yanzu sai suke ganin ma dabba suka kama mutum da ya fi dabba 10 kuɗi in za su karɓi kuɗin fansa. Eh, ka gani, sai da kuma maimakon bayan dabbobin sun kusa ƙarewa ko sun gudu daga area su, sai kuma suka ɗauka kan mutane. Saboda haka wa'annan da aka wanke wa ƙwaƙwalwarsu, ni a gani na, na yaba wa gwamnan Katsina, kuma na ji daɗin abin da ya yi. Ai ba gwamnan Katsina ne ya fara ba. Ɗan a Maiduguri da sauran wurare, ai wanda aka yi irin wannan wankin ƙwaƙwalwa sun fi 10,000.
Suna nan da
Ai ba yanzu aka fara ba. Eh, ba yanzu aka fara. Saboda haka kan mutane su ga laifin gwamnan Katsina kawai dai abin da za ka ce, duk abin da yake alkawari ne aka yi da shi, to ya tsaya kan alkawarin, ya cika alkawari kawai shi.
Na to, baya ga haka, ɓangaren tsaron dai, mu leƙa jihar Gombe, mu kalli wani ƙudiri da shi mai girma gwamnan jihar Alhaji Muhammadu Inuwa ya gabatar na sanya wani doka na cewar duk wani wanda zai shiga jihar har ya nemi zama a gidan haya, dole sai an tantance shi. Shin ya kuke ganin irin wannan zai samar da tsaro da haɓaka tattalin arziki na jihar?
Wato akwai gwamnatoci uku da suka yi wannan shirin nasa. Misali, da gwamnan Gombe, da gwamnan Jigawa, da gwamnan Kano. Gwamnan Kano, ka san duk inda manyan wayannan mutanen masu rigingimu a arewa ta gabas, masu rigingimu a arewa ta yamma, da yawan manyan su duk suna Kano, ko dai suna haya, ko kuma suna da gidajensu, ko suna hotel. Ai an fi kama su a Kano ma fiye da ko'ina. Amma abin da gwamnan gwamnoni ya yi, in na ce gwamnan gwamnoni, gwamnan Gombe kenan. Kar a ce ɗansa kullum ma hira nan da shi, amma ba ya ba babansa gwamna. Wanda shi ma akwai ƙaninsa, shi ma Umar Gombe. Ai kwa bai kamata ba.
A Umar ya girme ni.
Eh, to ka gani, to kaga a ce gwamnan gwamnoni, tunda shi ne shugaban gwamnoni mu na arewa, shi ne ko? To ai dole ba haka kawai aka ba shi wannan mukamin ba. Fikira da fasaha da irin nagartar da yake nunawa wajen aikace-aikace shi yasa aka ba shi wannan. Wannan abin da ya yi yanzu shi ne daidai, shi ne duk mutumin da zai kama haya. Don kuskuren da 'yan siyasa suka yi ake jawo duk irin wannan abin ya ɓaci. Su 'yan siyasa in suka hau mulki, kansu kawai suka sani, sun raina sarakuna, ba sa mu'amala da su, ba sa komai da su. Sai ga sarki ma ba dan kamun kai ba, ina nema ya yi maula wajen ɗan siyasa.
Subhanallah.
Ai sarakai fa'idarsu da amfaninsu sun fi kusaci da jama'a fiye da 'yan siyasa. Shi ɗan siyasa ko na ƙauye ne, in ba ɗan siyasa ba, ba shi ba ruwansa da komai, ko ai ba ruwansa, ko barawa ne ma ne zai kusa ɗan siyasa ba ruwansa. Amma galiban kuna maji ce unguwa kan dagaci lama lawan lawan ake cewa bulama a garin ku gobe.
Eh, na bulama.
Ko ba bulama ake cewa ko
Eh, na mai unguwa.
Wani wurin lawan suke cewa.
Eh, akwai mai unguwa, akwai jauro.
Eh, to jauro na ɓangaren Fulani kenan. Eh, amma na ɓangaren da har jauron ma, har jauron ma. Saboda haka har kuma zuwa kan hakimi. In abu ya ɓata, ya zuwa kan sarki. Su ne faru kafin awa 1 ya ji labari, kafin awa 2 hakimi ya ji labari. Dama mai unguwa ne ke fara samo labari. Kafin awa 3, awa 4, hakimi ya ji labari. Hakimi ba abin babba ne, shi ma kafin awa 3, 4, ko da daddare ne ya buga wa sarkinsa ya ce ga fa abin da yake faruwa. Shi kuma sarki ina da ƙarfi, komai dare ya kira gwamna, gwamna ɗauka.
Kaga kenan tsaron dan an ce kawai jami'an tsaro ne za su yi, idan ba jama'a mu talakawa muna ba jami'an tsaron information, idan kuma ba sarakunan gargajiya da za su haɗa aiki guri ɗaya, idan aiki ne wanda za a wanda hakimi zai kai wa caji ofis sai kai masa, wanda ya police station kenan. Idan kuma magana ce ta wuce ya kai police station, sarki zai ga sarki ya ga police station, sarki har kwamishina ma a darasi ya ga masa, ya ce ga abin da ake ciki. To saboda haka muna kira ga 'yan siyasa su ƙara neman haɗin kai da sarakunan gargajiya. Sarakunan gargajiya za su ƙara sa kwanciyar hankali akan maganar tsaro. Illa iyaka duba saraki ƙanƙani ko babba, in aka gan shi an sa shi don ya ba da gudunmawa, kuma shi ne mai sai da ainihin shirye-shiryen jami'an tsaro a kawo cin mutunci da kisa da sata, to kowaye in dai an same shi irin wannan tsindin a ciki, to kamar yadda ke cewa masu laifi irin wannan a ɗauke shi kawai cin amanar ƙasa. Bayan an kwaɓe shi, a yi masa amana irin ta wanda suka ci amanar ƙasa. Ka san hawa hawa ce har ta kai ga harbewa ko ratayewa, amma tana iya zama ɗaurin rai da rai, tana iya zama ɗaurin 20, 15, ko za ka ga an yi juyin mulki, amma ka juyin mulkin nan kowa za ka ji wayannan kashe su za a yi, wayannan shekara 20 20, wayannan shekara 10 10, waɗannan shekara, ko labari za a yi ka faɗa ba, gwargwadon ka ji labari ba ka zo ka faɗa ba ko shekara 5. To ya zama su kansu sarakuna da za a sa su a cikin wannan abu, su ma sai an gindaya musu abu mai tsauri. Kuma ba ca za a yi za a ba bulama 15,000 a wata ba. A to wannan ya sunansa mai unguwa, a dinga ba shi ɗan abu da ɗan dama, bulama haka, hakimi haka, balle sarki. Kada ya zama na cewar ana son a yi tsaro a bar kawai sai su waɗansu ne kawai ake biyan su da daraja kuma ake ba su girma, ba a ba su waɗannan sarakuna girma. An san doka, constitution na ƙasa, jami'an tsaron ya ba kowa. To a duba constitution wurin da zai zama a sa sarakai suna da nasu irin, ba wai iko ya wuce na jami'an tsaro ba, a iko na su yi aiki tare da jami'an tsaro ya kamata a ce an yi wannan. Saboda haka mu kuma jama'ar ƙasa babu abin da za mu iya yi irin information, wato labarai idan abu yana faruwa. Da wannan kuma da addu'a mu mutanen ƙasa abin da za mu ke da sai ga tsaro ya tafi kaf yadda ake son sa. Saboda haka na yi wa gwamnan Gombe jinjina, kuma lalle ƙwararre ne shi, gogagge ne shi, kuma insha Allahu rabbi sai ga ya yi maganin fitinun da suke shigowa. To haka mu ma nan, na taɓa zuwa wani waje a nan garin Kano, na taɓa zuwa na ce kurin nan naku gashi babban waje, amma aka shigo sai ka ji tsit kamar ba kowa. Wani a ciki sai ce da ni, kaga kuma a nan yanzu ɗan Boko Haram ya fi 100, amma ba wanda zai gaji a cikin wani wurin, su suka san ina suka aje su. Ka gani? Domin ta ɓangaren gabas sai ka ga wanda suka fi shigowa wa'anda ake rigingimu da su ta ɓangaren Maiduguri, ta ɓangaren yamma da Kano, da garin Kano, wanda suke shigowa wanda ake rigingimu da su ne a jihohin yamma ta arewa. To mu haka muke fama da su. To tun wani lokuta da aka kama mutane manya, ko wani basarake dan na Daura, kuma DCG ne ma, ya ma kusa zama controller general, ya DIG ne ma, ya kusa da zama mataimaki na ɗaya na sifetan 'yan sandan Najeriya. Aka kama shi a nan. Daga wani waje suka kamo shi suka kawo shi nan Kano. Eh, wajen wata 4 a hannunsu. Irin wannan bincike, ana bincike, ana bincike, haka gano gidaje irin wannan, sai da dinga ganin maza suna shiga suna fita, amma kuma wani lokacin da daddare, wani lokacin da sassafe, da aka je sai aka same shi a ciki. Da aka same shi a ciki, ran da aka kashe wanda suka sato shi, shi aka kwato shi, rannan gwamna ya sa katafila, gida ne bene mai tsada, rannan gwamna ya sa katafila ta je ta rushe wannan gida. Kuma aka yi announcement Duk gidan da ya zama na aka kawo wanda aka sato aka ajiye, ko kuma gidaje da 'yan ta'adda suna zuwa kamar nan ne base ɗinsu, a shirya ƙullalliya a tafi aje a aiwata a wani wuri, a rushe shi take, a rushe shi. Kaga data za ta yi mana tsiya.
Na'am. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, tattauna tana zuwa muku ne kai tsaye tare da Dr. Bature Abdulaziz. To Dakta, bari mu kalli batun nan da ya shafi a batun harkar noma, inda wani rahoto a makon da ya gabata ya fitar da cewar akalla a shekarar da ta gabata na shekarar 2025 an raba manema, wato an raba manoma tan taki na tan 600,000 da 'yan kai, inda a gefe guda kuma manoman suke ta kuka dangane da yadda gwamnati ta yi watsi da harkar noma, har ma suke kukan cewar shigowa da kayan masarufi daga ƙasashen ƙetare ya mayar da su manoman baya, wanda ma har wasu sun fara yanke shawarin cewar kawai su haƙura da harkar noman tunda sun yi ya zama musu asara. Shin dakta, idan ka kalli waɗannan batutuwa guda biyu, me za ka yi cewa kai?
Data ta ce take neman karewa, nake ba da yadda za a samu min datar. Da Allah da Annabi, da me ka faɗa guda biyun?
Na'am, abinda muke magana
guda biyun da ka faɗa.
Abinda muke magana shine gwamnatin tarayya, wani rahoto ya bayyana cewar a makon da ya gabata an samarwa manoma ƙasar nan taki tan 600,000 da 'yan kai, wanda a gefe guda kuma manoman suna kuka dangane da yadda gwamnati take shigowa da kayayyakin masarufi wanda su suke noma amma ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare, har ma wasu manoman sun fara yanke shawaran kawai su rabu da harkar noman su bar shi kawai tunda abin ya zama musu asara. Shin dakta, idan kalli waɗannan ababe guda biyu, me za ka iya cewa kan haka?
To, farko muna yaba wa gwamnatin tarayya. Kuma karkace ni dan goyon bayan Tinubu ne. Kaga ina faɗar gaskiya in ce ba daidai ba. Wato a jinjina masa da ya kawo magana taki kuma mai yawa kuma da sauri, a jinjina masa. Saboda haka a dama kullum gwamnati, shugaba ba shi ne yake jan abu aikin gona a baya ba. Wato waɗanda ya danka aiki a hannunsu suna da tsari, suna da program, amma program saboda yawan ƙasar tamu da girman ƙasar tamu sai a fitar da abu mai yawa, amma kaga bai kai inda ya kamata a ce ya kai ba. Ma'ana za ka ga taki yanzu aikin rani za a yi, ai kaga daga nan zuwa February, ko yanzu ma mu ce rani ya shigo, domin aikin alkama ai tuni ma an fara tun daga Disamba ko?
Na'am.
To za ka ga ko an yi magana takin, za ka takin bai shiga hannun mutane ba.
Na'am. To na haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya. To ga dakta ya dawo.
In sai wajen March ko April, to ai ranin ya wuce. Ka gani, kaga kuma na aikin damina a nan wajejen ku a kudancin kudu, mu ta nan wajejen mu. Damina tana faɗuwa wani wajen tun a May ko? May ai watan 5 kenan ko?
Eh. Mayu kenan, watan 5.
Eh, shi ne watan 5, May watan 5.
Na'am.
To a wani wurin in kai kudu daga nan, tun daga Zaria abin da ya nausa ya can Neja ya tafi can, tun daga May da watan 5 damina take faɗuwa. Wajejenmu damina, mu kuma nan wajejenmu damina takan kai June, wani lokacin damina bata faɗi ba ma kusan gefen Julai. To amma ga takin an bayar, za ga takin nan ba zai shiga hannun wani manoman ba sai August. August kuma an fara kawo amfanin gona gida ma.
Kuma an bayar an ce na noman damina ne. Wato program ɗin, ajandar rabon takin, ko ajanda in gwamnati ce a yi abu, to ajandar ce masu yin ba ta cikwa yadda suke nufi, kuma suna ɗaukan mutanen da da yawansu ba kishin ƙasar ne a gabansu ba, kishin kansu ne a gabansu. Sai ya zama na cewa guga ta ba da ruwa, a rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana.
guga ta
Eh, sau da yawa laifin ba daga wurin shugabannin sama yake zuwa ba. Shi kansa minista ina ƙoƙari ya ga ya bi umarnin shugaban ƙasa, amma yanda tsarin yake, saboda rashin tsari, sai ya zama tsarin baya kaiwa inda ya kamata ya kai. Tsari daban, kuma a kafa wata hukuma ta sa ido a kowane abu daban, kowane ministry da hukumar sa idonsa daban. Hukumar sa idon nan ita ta rantsatsun mutane ce. Ita hukumar sa ido a cikin jama'a take, ta san halin da ake na jama'a. In mutane ne aka ba da takin, mutum ɗaya je sai ba ba manoman ba. In a wajen rabon takin ne ake abin da yake ya kamata akwai gyara, ba a gyaran ba. In a takin ne aka bayar ba manoman ake ba, ba wanda ya kamata a ba ba, saboda babu hukumar sa ido. Wani abun wa'anda aka ba su raba ma a jihohin su ma suna iya ƙoƙarin su, amma saboda babu irin wannan hukumomin sa ido, wato sai zama na cewar wannan tan 600,000 da kake ji da gani, a ƙarshe sai ka ji kuka mai yawa. Na ɗaya. Na biyu, sai ka ji farashin yadda za a sayar da shi da dangi-dangi na kayan noma, sai ka ji farashinsu, wato aƙalla ba a ƙasar ba, aƙalla ba a ƙasar ba, sai an zabge, aƙalla ba a ƙasar ba, sai an zabge ainihin kaman wato 40% ko 50% na farashin kayayyakin da za a aikin gona da shi: mai inji, man injin, taki, tarakta, leburori. To sai an zabge aƙalla sama da 50% wa manoma sannan za su dawo aikin gona. Bayan wannan kuma, faɗar da muke kullum a program ɗinmu, sai gwamnati ta fito fili ta yi ƙoƙarin ta ga yaya za a sa control price akan kayayyakin abinci muhimmai. Amma idan za a zauna kullum a yi ta abu babu tsari, babu ƙa'ida, ba a san me ake yi ba, kawai sai dai a faɗa a talabijin ko a jarida ko a rediyo a ce an yi kaza. To abu da yawa an ware za a yi, ba fa a yi. Shugaban ya ware abu yana tsammanin an yi shi 100%, wallahi abin da aka yi mai dama dama shi aka yi 50%, amma da wuya ka ce an ba da abu an yi shi 60% ko sama da 60%. Akwai gyara a ciki. Saboda haka mutane, duk wannan yawan taki da aka bayar, in ba a biyo shi da wa'annan abeban da na faɗa ba, kashi 60% wanda suke shiga a aikin gona da su, wallahi ba za su shiga ba. Kuma abin da ya kawo saboda karyewar darajar kaya a kasuwa. Na gaya ma fa, in kamar mutum ya noma abu ya kai kasuwa, saboda faɗuwar da ya yi, dillalai suna dariya suna cewa, "Ha ha, kaga yanzu 26,000, ka gani, kaga yanzu dubu." To akwai wata waƙa da Ma'azu Zungur yake ko Sa'adu Zungur yake cewa, ɗan arewa kuna yin dariya, dariya ku da zan kuka gaba. Waƙa Sa'adu Zungur akwai, kasan mawaƙa ne amma kamar shehinan malamai suke. To wannan arhar da muke sayan kaya, ko ni da na ga arha ta kai ta kawo, sai da muka sa aka siyo kayayyakin amfani aƙalla kamar aka shiga kasuwa aka siyo mana kayayyakin amfani kamar buhuna 20. Kuma duk wanda na noma, shinkafa da na noma, in zan a kai kasuwa a min irin dariyar da ake yi, duk gaba ɗaya na sa an ɓarje ta, an gyara ta, an ɗure ta buhu, wani 50 kilo, wani 20 kilo, 25 kilo. Wato wanda zan take ke cewa zan ba zakara nake sa kwaɗayi.
Na'am.
Na zo na jibge ta. Kaga yanayin da noma yake yanzu, za a sake shiga a ce za mutum zai ce zai je noma. Ina da gona, muna da gonaki guda biyu sun fi eka 400 kuma a bakin ruwa. Amma ko a cikin ruwan suke ka noma, kuɗin da zai dawo nasu wato kusan 40%, in ka kashe 100,000 da wuya 60,000 ta dawo. Duk wanda ya noma bana ya san haka abin yake. To ko an tumbuɗo taki, a zauna a tattauna, a faɗi bayanan da suke kawo cikas, a faɗi bayanan da suke kawo gyara, a faɗi bayanan da suke isar da manufofin gwamnati ga jama'a. Ka gani? Saboda haka muna wa shugaban ƙasa godiya, muna wa ministan aikin gona godiya, domin su minista a su suka ba shugaban ƙasa da irin su irin suka ba shawara a siyo taki da mutane za su yi farin ciki. To an siyo a karya shi. To ma ba takin ne kawai ba, injin aikin, man aikin, taraktar aikin, ɗan wuri zaka abu eka ɗaya ma za ka yi mai tarakta ce sai a bayi 50,000 ko 60,000. Mara imani ne ma sai ce 100. To duk irin wannan abun tun yanzu gwamnati bata makara ba, tun yanzu ya kamata a ce an ɗauki mataki a aikin gona, a aikin rani an ɗan fara makara, amma har yanzu ba kai 30% fara shi ba, fara shi bai kai 30% ba. Amma idan aka bari ya riga ya kai 70%, ko ka ba da gudunmawar ma gwamnati sai dai a sayar mutum ko ya ajiye in yana da iko. Amma ana son a yi amfani da shi, to ya kamata a ce duk tun Nuwamba ko aikin kayan aikin rani kaf ina hannun mutane. Kaf ina hannun mutane. To amma yanzu ma dai gwamnati ta cancanci yabo, amma wato plan da tsari yadda za a tsara abin, yadda za a rabar da abin, yadda zai shiga hannun wanda ake so ya shiga. Shi ma hukuma ce mai zaman kanta, mai kuma sa ido ko ina aka sa ido, yadda zai zama da cewar komai na tafiya daidai, yadda zai zama da cewar yadda ake aikin nan na federal government yake tafiya direct, jiha ma bata shigo ba, ko ta shigo sai dai wani abu, yadda za a sa mutane ejen masu harkar taki su je su babba mutane direct. To sai ya zama haka ya kamata a ci gaba da yi. Kada a kafa siyasa, kada a ce kai ɗan APN kake yi ko PDP kake yi ko PRP kake ba za a baka ba, ko NNPP kake ba ko APC, kada a yi wannan. Tunda manoma ai ba jam'iyyar ba da bata cikin manoma, kuma duk manomi da ka sani ɗan Najeriya ne. Saboda haka sai an wannan, an tace, an tsefe, an wanke, kuma a zo abu bayansa. A zance na ƙarshe, abu bayansa da dokar ta ɓaci mai zafi a kafa ta, dan ɗan Najeriya in ba doka ka kafa ma ba, duk magana da ka faɗa shi fa jin ta yake kamar busa kake, busan ma mai daɗi. Na'am.
Na to amma dakta, ya hakalli batun manoman da suke cewa su za su bar noma kwata-kwata saboda wannan karyewan farashin kayan abinci, wanda an je shugaban kasa yana cewa wannan shekarar ta 2026 ana hasashen kayan za su ƙara karyewa.
A'a, a ba su kare ba. Kai yaran Ai ba za su kare ba.
Na'am.
Abin da yasa ba su kare ba, abin da yasa ba su kare ba, kaya tsada ma zai yi. Ba ka ji an ce gwamnatin tarayya ta yi oda kaya ba daga waje?
Eh.
To ai wannan kayan kawai kawowa aka yi dan dai a karya a na gida. Najeriya babbar ƙasa ce, kuma mu miliyan 230 ne. Ai wani kaya da za a ɗebo bai kai cikin cokali ba, ko kuwa bai kai cikin kwanon ci ba, a ce za a kawo shi Najeriya. In ɗan Najeriya ya zama bai noma ba, yanda ka san wato biron nan na gaban, ai biro ne ko abin magana ne a gaban aljihunka? A gaban aljihunka biro ne ko abin magana? To wallahi tallahi yanda ka san haka yake, ba komai ba, duk komai za a kawo haka yake. In dai a Najeriya ne, ko menene bai isa ba, ba zai iya ba. In ka bari manoma suka ƙi noma, to ko sai an yi mamaki. Amma kayan da za a ba da kuɗi subsidy a ji a siyo kayan waje, Duk wannan ragin da aka ce za a yi wa manoma, wallahi da rabin dalar da aka ɗauka aka je aka siyo abincin waje, da rabin ta za a inganta aikin gona na Najeriya. Kuma ko na sha'awar ya dawo aikin gona, amma gwamnati ce ta sa doka da oda, control price ta zama balancing. Abin da ake nufi da balancing, to bari in faɗa da Hausa.
Samun daidaito.
Daidaito. Daidaiton nan sai ya zama gwamnati ta tabbatar manomi yi noma bai hasara ba. Mai sayan kaya ya ci, ta tabbatar in ya sai kaya ba zai saye shi ya takura, an takura shi da tsada ba. Manomi na gwamnati ne, mai saye ya ci na gwamnati ne. Ya kamata a ce an yi balancing, manomi ya sami abin da zai iya riba abin da ya noma, ba muguwar riba ba. Mai saye ya ci ya saye shi da sauƙi. Kaga kayayyakin da suka yi 60,000 60,000, inda an bar su 40,000, 45,000, ai da sauƙi. Amma sai ya zama ba a yi wannan hikimar ba. Ka ji na gaya ma, in muna wani zancen sai dai na baka shi a dunkule. Na taɓa rubuta rubutu wajen takarda shafi 8 na kai wa wani babban mutum a ƙasa, ma na ce minista ne. Na gaya masa, na ce idan ba a ɗauki mataki daga nan zuwa watan 6 ba, zuwa watan 6 ba ko, to lalle kuwa za a samu matsala da jama'a sai sun yi wa gwamnati bore. Wallahi Allah, kwafin takardun ma yana wurin ko ministan har yanzu yana nan. Na ce ya nuna shugaban ƙasa abu fa ya kai inda an kusa a samu bore, in an kai watan 6 ba a yi ba, wallahi za a iya samu. Ko ba sani ne ba, kawai ne. Amma wallahi tallahi tun a watan 5 wani wata guguwa da ta taso, Tinubu, sai sun wa Tinubu menene, ko kuma menene na Tinubu, ba zan faɗa ba ne, ba na son faɗa. Shi ne ba aka yi muguwar zanga-zanga nan a nan Kano da sauran wurare. An fasa wurare, warehouse, wani za ka ga abinci ya fi buhu 10,000, wani 5,000, wani 3,000. Wani ma kawai in aka fasa, 'yan zanga-zanga ne kawai suke fasa tawaga. In mai ne, in me, duk abin da aka fasa, sai ga layi guda, sai kawai kowa da buhu a layi guda, kowa da jarkar mai a kansa, in ɓangaren mai ne. Kuma sai da na rubuta tun irin watan 2, na ce in aka bari aka kai watan 6, wallahi za a samu firjewar jama'a. Ba ji ne ana faɗa ba, ba sani ne ba, ba ni na sa mutane su yi ba. Allah wallahi sai ga abin ya faru. Allah wallahi sai ga abin ya faru. To irin wannan su gwamnati in ba ɗan siyasa ba ne kai zance gani suke kawai a ai wannan ai sha-sha-sha ne, ko zuga jama'a yake. Ba zuga ba ne. Ko mai zigar ai wani ya san kishin ƙasa, ko mai zigar ai wani ya san da ya ziga jama'a gwara ya ziga gwamnati ta yi abin kirki. Ka gani? Saboda haka in ka gaya musu magana ba za su ji ba. Shi sa in muna hira za ka ji na fito na faɗi maganganu, ko wata rana za su ce me yasa na ce kaza, ko wata rana za su ce ana yi kaza, me yasa ne kaza. To dan wata ran wani ce na ce wani abu, ke kirawo ne zan yi bayani. Kuma ne bayanin za a ji sai ya taimaki Najeriya, ya taimaki 'yan Najeriya. Irin ta aka yi wa wasan nan a taƙaice biliyoyin kuɗi a wannan zanga-zanga ta rana ɗaya aka rasa. Daga ƙauyuka fa yara suka ji ana zanga-zanga, jama'a suka ji ana zanga-zanga. Wannan ƙauyen zai haɗa da wannan ƙauyen, wannan ƙauyen zai haɗa da wannan ƙauyen. Haka suka danno cikin gari, banda nuna mun jama'a na cikin gari. Inda Allah ya taimake mu, jami'an tsaro da muka ga alama za a yi wannan, jami'an tsaro mun ba su haɗin kai, mun kare shi kasuwanninmu don kar 'yan zanga-zanga su shiga. Mun kare kasuwanni, amma duk inda suka sani wani warehouse store kenan, wallahi inda duk suka sani sai da suka je suka karya shi na wajen kasuwanni. Amma mu kasuwanninmu mun kare su, mun ba jami'an tsaro, mun yi addu'a, mun kuma sa 'yan kasuwa duk wanda yake jin ƙarfi ya taho, 'yan shiya kaza, 'yan ƙofa kaza su tare ƙofarsu, 'yan shiya kaza su tare ƙofarsu, kuma kowa ya ɗauko shiri yadda zai zama ko suwaye suka danno zai iya karewa. Kuma a wurin Duk kowace ƙofa banda samarin kasuwa, sai muka sa jami'an tsaro kowace ƙofa masu yawa. Su haya kowane ne jami'an tsaro ne muka sa. Kasuwanninmu ba su shiga ba, amma cututtuka sai da to shi yasa dole ni dai ina ba da shawarar cewa ina da wani mashawarci ƙwararre ɗan siyasa da nan ne nemi shawarwari a wurinsu, a rubuta wani wasiƙar ya bari a zauna da shi, za a gaya masa abin da zai iya faruwa kafin ya faru. Saboda haka muna kira ga gwamnati da minista da wanda suke jin program ɗin nan su faɗi gaskiyar. Akwai mutane da suke ɗaiɗaiku wanda suke son ƙasa, suke kishin ƙasa, ‘yan ƙasa na gari, kuma aka sa su ba za a ji kunya ba. Suna nan ɗaiɗaiku a duk inda suke a jihohin Najeriya an sani. Inyamuri ne, Bayarabe ne, Bahaushe ne, Bafulatani ne, Barbare ne, ko ina suke an sani, an san masu daidai gwargwadon iko. Saboda haka irin wannan ya zama gwamnati ta yi wato ɗamara da su, su ne masu sa ido a kowane ɓangare. Shi ne kawai.
Na'am, to wannan haka yake ƙwarai da gaske. A dakta, ba ga batun maganar noma, mu kalli sha'anin ilimi. Ƙungiyar malaman jami'o'i wadda aka sani da ASUU, shahararriyar ƙungiya ce. Duk lokacin da ta yi zanga-zanga ko a wani gwamnati ne, gwamnatin takan ji a jikinta, kasancewar ƙungiyar malaman jami'o'i ne na ƙasa gabaki ɗaya. Zuwa yanzu akwai yarjejeniya da a shiga tsakanin ita ƙungiyar malaman ta jami'o'i ASUU tare da gwamnatin tarayya domin kawo ƙarshen dukkanin wani yajin aiki a ƙasar nan. Shin dakta ya kalli wannan yunkuri nasu?
To bari ne ma bayani akan yunkurin, na dube shi fuska biyu.
Na'am.
Amma kafin na tafi fuska biyun kafa sai baka kawo Amerika ba, sai shauran minti 2 ka ce to ai kuma ga lokaci ya ƙure.
Da sauran lokaci.
To bari in dube shi fuska biyu. Gwamnati ba ta da gaskiya, su kuma jami'an, su kuma 'yan zanga-zanga, 'yan kishin ƙwadago, su ma wani lokaci da gaskiya. Rashin gaskiyar gwamnati, idan suna neman misali 100,000, ya kamata a ce ko ba su samu 100,000 ba su samu 60 ko 70 ko 80 misali. Wato ma'ana ina nufin kamar wani abu da suke so a yi wa ƙasa ko a ilimi ne me duk gaba ɗaya 'yan zanga-zanga nake faɗa, amma akan ilimin ma tafi ƙarfi, ko akan ilimi ne ko akan menene. To gwamnati sai ta ce za ta yi, sai an zauna sai ba a yi ba, sai an zauna sai alkawari, sai an zauna sai a ƙi biya alkawarin, a yi ta zazzagawa. To wannan abin da ake yi yana kashe ƙasa, kuma waɗanda ba sa ƙaunar ƙasa suna amfani da shi su ne wa ƙasa mugun shiri ta ƙarƙashin ƙasa. Mugun shirin nan ta ƙungiyoyin ƙwadago, har ƙasashen waje suna shigowa su yi amfani da ƙungiyoyin ƙwadago. Kuma a su kuma 'yan ƙwadago, ga laifin gwamnati na faɗa, ba su yi wa 'yan ƙwadago abin da ya kamata, ba sa cika alkawari. To su kuma 'yan ƙwadago musamman na ilimi, idan aka ce mutum yana son miliyan 1, in dai aka zo fagen sulhu, in ya samu 600,000, 700,000, ya yi haƙuri da ita. Ko kuma a koma lissafin yadda na gona ma zai, in yana kallon talabijin ɗin zai gane, in mutum ya zo ya ce shi sai an ba shi 10,000, in ba haka ba sai dai ƙasa ta rikice ma. To in an ba shi dubu, in da 4,000 ake ba shi, in an ba shi 6,000 ko 7,000, shi ma ya haƙuri. Domin takurawar wani lokacin aka kai gejin takurawa, sai a yi wata 3 ko wata 4 gwamnatin bata ƙara ba, kuma jama'ar da abin ya shafa suna cikin wahala. In ilimi ne, in lafiya ne, in lafiya ce, jama'ar da suke rashin lafiya suna cikin wahala. Gwamnati bata ƙara ba, su kuma ba su koma sun ba da haɗin kai a karɓi abin da ya samu, jama'a ta samu sauƙi. In ilimi ne, ilimin ma idan suna son 10,000, idan sun samu 6,000, da kuwa 4,000 suke samu ko uku, in sun samu 6,000 su yi haƙuri, ko 7,000 su yi haƙuri, domin jayayyar nan gwamnati bata ƙara ba, su ba su koma aikin ba sai a wata 3, wata 4.
A ƙarƙashin wata 3 nan, wata 4, ilimi ne, ilimin wayansu yaran da ya lalace, wayansu ma sun bar karatun, wayansu ma da kyar suka kai level ɗin da suke. A taƙaice kuma wannan matsala ta samu sau ɗaya, sau biyu, sau uku, an lalata karatun yaro. To su da kansu 'yan ƙwadago, na ilimi ne, na lafiya ne, na su ne, wato albashi, to su ma su dinga cizawa suna hurawa. Matsalar da ake samu, 'yan ƙwadago sai suke bari miyagun 'yan siyasa da ba su ci zaɓe ba suna shiga cikinsu in rigima ta taso, su marawa rigima girma. Ba fa su abin ya shafa ba, siyasa ce aka kada 'yan siyasa, wanda aka kada 'yan siyasa da sun ce za su yi, sai ka ji 'yan ƙwadago sun shiga. Kaga ba nan ba layin su ba ne. Ko kuma da an ce a wani abu ake yi, sai ka ji 'yan ƙwadago sun shiga. Kamata ya su tsaya nasu na ƙwadago. Bari mu abin da yasa wani ɗan ƙwadagon zai ce me yasa na faɗi wannan zancen ba daidai ba ne. In ba da misali na minti 1 ko minti 2.
Na'am.
In ba da misalin?
Eh, muna tare.
To ni shugaban 'yan kasuwa ne na Najeriya. Sa'an nan ina very powerful. Jihohi 36 nan gaba ɗaya, ko awa 12 na ba za mu iya haɗuwa a Abuja gaba ɗayan mu shugabannin. Sai ya maza 'Yar'Adua ya zo yaƙin neman zaɓe Kano, Umar 'Yar'adua. Sai ya zama wurin da ya zo sai mu uku kawai aka ba dama mai magana. Kwankwaso shi ya kawo shi a wancan lokacin, shi da Goodluck suka zo a matsayin gwamnoni, amma ran nan suka fara yaƙin neman zaɓe da Kano suka fara. Su Kwankwaso shi ya kawo su, tuna gaban Kano ita ce cibiyar abibai. Da ya kawo su sai aka gayyato 'yan kasuwa. Don sannan na 12 na ko kalmar shahada ne mai ƙarfi, 'yan kasuwa za ta tara ofis ɗina ce me ya faru.
Na'am.
To sai kuma aka ɗauko malamin addini shi ma na wannan lokacin. Ka san mu nan Kano da Tijjaniya da Ƙadiriya sun fi ƙarfi. To sai aka ɗauko malamin Ƙadiriya, sai ya zama a ran nan mu uku ne kawai aka ba dama mai bayani a hall da aka shirya dan Yar'adua zai ƙaddamar da kamfen ɗinsa. Da daddare aka shirya a dinner ta dare. Alhaji, a wajen muka yi bayani, a wajen na shiga zuciyar Yar'adua da Goodluck, a wajen aka zo aka haɗa Najeriya kaf, a wajen muka ce duk wanda duk ɗan duk kasuwar da take goyon bayan mu, duk waɗanda muke da su a jihohi 36, kowa 'Yar'adua zai yi. Da fa Buhari za mu yi, to amma da abin ya karkata ya koma 'Yar'adua, sai zama duk Aduwa za mu yi. Alhaji, haka muka in baka labarin, bari in daddatse zan bayar ta saboda wasu tambayoyin. Alhaji, aka yi zaɓe, Allah da ikonsa 'Yar'adua ya ci zaɓe. Na je 'Yar'adua da ya ci zaɓe, kai Obasanjo da ka sa ya tsaya zaɓe ba saboda Allah ka sa shi ba, hali irin nasa na dattijan yamma, dattijan kurmi. Inda aka ce dattijan kurmi ma, ai ba sai an zage shi ba, ai ba sai an zage shi ba.
Na'am.
Da aka gama zaɓe sai ya ƙi fita daga Bila. Sai ya ƙi fita daga Bila. An gama zaɓe, lokaci ya kai a ce ya fita daga Bila, sai da ya ƙara wajen wata 2 ko 3 ya ƙi fita. To ka san 'yan siyasa Katsina akwai ƙwararru, kuma ɗan siyasa Katsina da na Kano da na Kaduna ai duk kuma kusan tafiyarsu ɗaya. Amma na gabacin nan akwai ƙwararru. Sai aka ba 'Yar'adua shawara cewar wannan ba da ka gan shi ya yi mursisi, to koma zai ta kunno wuta, sai an ce zaɓen bai yi ba, an rushe 'Yar'adua. Kuma haka yi, shi yasa ya ƙi fita. Da ƙananan jam'iyyu da aka kayar da su a zaɓe suka ce za su yi zanga-zanga, za a fara ran Laraba. Ka san a wajen Bature ran Talata ne Laraba in 12n dare ta yi. Su 'yan siyasa da za su fara zanga-zanga gaba ɗaya 'yan ƙodagon Najeriya sai suka zo suka shiga cikin waɗannan 'yan siyasa. Kuma su 'yan ƙwadago da suka shiga, ban ce duka ba, Amma wasu daga cikin shugabanninsu, wutar da Obasanjo ne ya cinno, ya ce zaɓen Yar'Adua bai yi ba, rigima ta yi yawa, shi kenan dama ya yi tazarce, an ce ba zai tazarce ba, shi kenan a ce sai an sake sabon zaɓe. Kaji tazarce ta zo. Sai na tafi daga Kano, na sami, na ga Ɗahir Mangala, abokina ne. Na ga mana mai jirgin Air Peace ne, ya jirgin sa, ya sunansa? Jirgin Ya Ɗahir Mangala, Max Air.
Max Air.
Na je na same da shi, ba Katsina ne ba Kano ne. Na ce, kai, yaushe zan same ka a garin ku? Ya ce, ina ne garinmu? Na ce, a to Kano na ai ka san ba naku ba ne, ba garin ku ba ne. Ba Katsina me ya haɗa shi da Kano? In so kake a ce ba Kano, kai ba Kano ba ne. Da ya muka yi wasa, shi ya casa ni na ɗan casa. Na ce, mai gari muke ɗin, Umar ya ke so in gani. Ya ce, to yaushe za ka zo? Na ce, ran Asabar. Ya ce, to ba inda za ni, ina Government House. Ba inda za ni. Ƙarfe 2 kuwa sai gani. Ko minti 10 ban ƙara ba, amma da yake wasan Bakatsine da Bahaɗeje sai an buga. Muka caccasa juna dai, muka shiga sitting room. Wallahi tallahi da shiga cikin gida ko minti 5 bai ba sai gashi da Yar'Adua ya ɗauko shi. Muka zo ran kai da tuwon Najeriya suka wani kafin mai ma taro na musamman suka wakilto ni zo in maka taya murnar ka ci zaɓe. An gaya maka za mu zo? Ce a ba gaya mun. Na ce, to yanzu na gaya ma. Ya ce, kun shirya wannan? Eh, mun shirya. To yaushe kuke so ku zace? Ranka ya daɗe, ai kuma kai za ka ba mu rana. Ya ce, to in ni zan ba ku. Ka ga yau Asabar? Na ce eh. Talata ba ta yi muku kusa ba? Ranka ya daɗe, ai ko gobe kace mu dawo, ka ga mun dawo gobe. Mu ce to ran Talata nake so ka kuma Abuja. Alhaji Yar'Adua ran Talatan nan da ya ce ko kwabo ba ba ni ba, 100 bai ba mu har ya gama mulki, kwabo bai ban ba. Kuma ni ne masa abin da ba kowa ne ya masa ba. Ko ka ba shi komai, ka ba shi komai, ko duka ba, ni ne masa abin da ya fi na kowa. Saboda sun shirya da 'yan uwansa ƙwararrun 'yan siyasa, wannan mara kunyar dattijo, in fa baka kai jiki kusa ba, to fa ba fa za ka ji daɗinsa ba. Ƙarshe fa sai abu ya zo, labari ya canja daga inda aka san shi. Za ku iya zuwa Talata? Ranka ya daɗe, an gama Talata. Ashe shi kuma ran Talata da asuba zai tare a Abuja. Amma ran Talata da asuba ba gidan gwamnatin Najeriya zai tare ba, ba Villa wajen ɗakin shugaban ƙasa zai tare ba, ɗakin mataimakin shugaban ƙasa, wani waje wai shi Aguda House. Saboda ciki wancan gwanki yana ciki bai fita ba, kuma ya haɗo wutar zanga-zanga. To mu kuma sai Allah ya kawo mu, mu Allah ne ya kawo mu, domin wannan shirin daga Allah ne. Alhaji, muka zo, Yar'Adua ya ce to ƙarfe 4 za a sa masu taron mu. Ashe wallahi ran Talata ya tare da asuba, wallahi. Muka zo wannan filin da ake taro, kowace mota aka ajiye ta, amma tawa ina da Acura sabuwa fil sannan. Saboda haka tawa da ita aka shiga ciki. Su Maƙarfi, su ministan Abuja wannan Madibo, su waye, su wannan Olabode George, su wa, duk dai ga su nan manya-manyan 'yan siyasar Najeriya suna nan ana jiran mu, mu za mu zo. Suka yi taro na gaggawa su wannan gwamnan Bauchi Adamu Mu'azu, duk a ranar suna nan a Abuja, kamar su suka dafawa Umar kafin baƙi su shigo. To wallahi Alhaji, haka duk arne, arniya, musulmi, musulma, duk wanda yake shugabancin shugabannin 'yan siyasar 'yan kasuwan Najeriya, ran nan mun tara su. Haka muka shiga Villa, amma ɓangaren vice president, domin shi ya ƙi fita daga gidan da president yake, presidency ɗin. Haka muka shiga, aka shiga da mu wani dogon hall. Mutanen gwamnati, mu manya aka samu a high table. Shauran 'yan kasuwa aka sa su a layin su, shugabannin su. Mutanen gwamnati su aka sa su a ɗaya layin, mu kuma muna high table. Aka yi bayani, aka yi bayani, aka yi bayani. Muka ce mun kawo, mu fa ba mu san ashe an shirya yajin aiki ran Laraba ba, kuma ba mu san me yasa ya gayyato mu ran Talata haƙura ba. Ashe shi akwai knowledge ɗin da ina jin ƙwararrun 'yan siyasa suka ba shi shawara. Allah da ikonsa, mu kawai Allah ne ya kawo mu. Wallahi tallahi Alhaji, aka yi taro, Aka yi taro. Shi mutum ne mai murna, Yar'adua mutum ne mai murna. Wani lokacin sai kaga murnarsa ma har ta wuce, za a ga kamar shi farar hula ne, ba gwamna ba ne ko ba wai ko shugaban kasa ba ne, yana da murna da abu. Saboda haka ya ji daɗi, ya yi murna, ya yi murna. Mun kawo solidarity, 'yan kasuwar Najeriya sun kawo solidarity visit. Dan Allah, da mu 'yan kasuwa da ku ma'aikata, wanne ya fi yawa a Najeriya?
'Yan kasuwa.
Faɗi gaskiya, mun fi ku yawa. To sanda ake faɗa a network labaran dare za a fara yajin aiki daga 12n dare an shiga Laraba, da 'yan kwadago da 'yan jam'iyyun da aka kayar, da kuma wutar da Obasanjon ne ya huro wutar, wanda da ba mu zo ba, da Allah ne ya san wannan zanga-zanga me za ta haifar. Ca za a yi tunda 'yan siyasa sun ce zaɓe shirin cutarsa aka yi, an yi magudi, a rushe a sake sabon zaɓe. Shi ko gwanki ba haka yake so ba. To Alhaji, da aka shiga labaran network na dare, yadda ake labarin cewar za a fara yajin aiki Najeriya gama gari, sai illa ma sha Allahu, bayan an gama faɗarsu sai kuma aka ce 'yan kasuwan Najeriya sun kawo solidarity visit, sun ce su Umar Yar'adua ya yi musu. Kaga dole a zauna kan namu. To wallahi wannan yajin aikin Allah bai kai Juma'a ba. Za ka yi wuran Laraba, Alhamis sai zama ya zama gurgu, kafin Juma'a ya zama gaban ma babu sai maganarsa. To wannan abin da muka yi, duk mutumin da ka sani a Najeriya mu muka fara kai wa Yar'adua ziyara, ko gwamna ko minista ko sarki kowa. Wa'annan da ka ji na faɗa a high table su kawai. Shi Makarfi kaga shine chairman campaign ɗinsa na North West, kowanne dai da mukaminsa a nan da ka gansu. Amma duk wani wanda ya kai wa shugaban Umar Yar'adua, mu ne, kuma mu muka karya waccan tazarcen ta Obasanjo. Wallahi mu muka karya kuma zanga-zangar da za ta ba Obasanjo nasara. Ɗaya kenan. Na biyu, bari ba da wani labarin a taƙaice. Wato Yar'adua ya zarce komai, dole Obasanjo ya fita, zance kuma ya lalace. To bari baka labari na biyu inda nake ganin laifin 'yan kwadago. Amma gwamnati ta fi su laifi domin ta fi zama akan haƙƙinsu, ba ta ba su. Dan kasu ce ni gwamnati ne ke so, ba na son su. To kaga yadda aka yi maganar EndSARS ɗin nan ta Lagos. Su fa masu waƙe-waƙen Lagos da masu safarar miyagun ƙwayoyi na Lagos da masu safarar miyagun ayyuka na jihohin yamma suka haɗa zanga-zangar EndSARS. Wai 'yan SARS sun matsa musu, suna kashe su, sai musu rashin imani. Ƙarya suke musu. Wanda ya fi sata a shi su police zai kama, wanda ya fi harkar ƙwaya a shi police zai kama, wanda ya fi harkar ɓarnar abubuwa a shi police zai 419, a shi police zai matsawa. To wannan abubuwan da suke miyagun satan motoci, irin wayannan miyagun ayyukan da suke yi, sai zama SARS ita abin nan din na police, sai zama sun tada zanga-zanga a kansu. To kafin su tayar, sai suka haɗa kai da 'yan kwadago. Wallahi Allah, 'yan kwadago su suka sa zanga-zangar nan ta yi ƙarfin da har ta shahara, har ta zama haka. Me haɗa 'yan kwadago da wa'annan? Wancan ɓarayi ne, masu aikin ƙwaya ne, masu aikin 419 ne, babu aikin da ba sa yi. To da ya zama na cewar 'yan SARS ɗin suna ba su matsala, domin 'yan SARS suna da iko kamar su Paul, akwai kasan 'yan sanda da ake cewa Interpol, su suna da izini duk ƙasashen nan namu su shiga Kamaru su kamo ɓarawo ko mai laifi, shiga Nijar su kawo, ko Chadi ko Benin ko Togo ko Ghana, suna da izinin su je su kamo. Su ne fa aikin SARS. Duk inda za ka kamo mai laifi kuma za ka ga ɗan jihar Kudu ne. To shi sa fa aka yi yan SARS. Amma da ta taso sai ya zama na cewar suka yi amfani da 'yan ƙodago, bala'i ya zama bala'i ba ƙarama ba. To sun wa Buhari, an so a yi wa Buhari haka. Wallahi Allah, Buhari ma bai sani ba. Sun neme mu mu ba su haɗin kai, muka ce mu 'yan kasuwa ne, ba 'yan ƙodago ba ne, ba wani haɗin kai da za mu bayar a yi wa ƙasar mu ɓanna.
Amma haƙƙinku muna goyon ba ku je a baku haƙƙinku, amma mu ba za mu shiga ba. Amma waccan da muka shiga, kaga yadda ta zama. Waccan kuma da ya zama 'yan ƙwadagon ne suka shiga, kaga yadda NDSS ba. NDSS ba wani mugun Interpol ne, kuma ba Interpol ba, akwai SWAS. Turawa suna suke kiran su 'yan sandan special, 'yan sandan ƙwararru masu gano kowane irin laifi. Kowace ƙasa fa tana da shi. Amma sai aka zo aka ce a yi zo a yi NDSS, a kawo ƙarshen su. Su yanzu da aka yi NDSS ɗin, ba gashi nan sun sa sun yi Amotekun ba. Duk ɓarnar da ake yi ai da Amotekun ɗin ake yi, duk kisan da ake ai da Amotekun ɗin ake yi. Kuma sun sa an cire SARS, kuma sun sa an yi blackmailing ɗin police, an yi blackmailing ɗin ita SARS ɗin. Duk wanda bai san komai ba a tarihin ƙasa, shi gani yake an yi aiki mai kyau, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Da ni shugaban ƙasa ne ko shugabansu da aka ce daga baya an gan shi da laifuffuka, za a masa hukunci. Amma wallahi in zan masa hukuncin shekara 10, na shekara 2 zan masa. Kuma zan masa tarar miliyan 1000, Allah ta miliyan 50 zan masa. Ya ba ƙasa gudunmawa. Amma saboda an yi blackmailing ɗin ɓangaren police, an yi blackmailing ɗin wannan ɓangare, shi yasa sai kowa laifinsa yake gani. Ko mu, ko zancen da nake a talabijin yanzu, 90% ba san me SARS ba, ba san manufar SARS ba. Ka gani, manufar SARS duk dai manufofi ne irin wayannan abubuwan da nake faɗa, manufofi masu kaman tazarci shine.
Na, to na haka yake. A dakta, bari mu leƙa a ƙasashen ƙetare, mu je mu kalli shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda yake cewa yana da tabbaci cewar musulmai ma ana kashe su a Najeriya. Shin a iya cewa ya yi amai ya lashe, ko kuma dai dakta saƙonku ya isa inda ya kamata?
Wato wa ya gaya masa Borno gabar take? Ai shi ba da kansa ya san yanzu Barnan gabar take. Ta san mun ce a dinga a hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata, kafin a kwanta. In an tashi da asuba, kowace ayi uku uku. In bai rabu da mu ba, ina neman mu da masifa, Allah ya wargaza shi. Wallahi da bai rabu da mu ba, da sai ya wargaja. Kuma ko yanzu ma ya rabu da mu, ya bar mu mu sha mu ƙasa mu daidai muke. Wannan fitintunu na gefe na ɓangaren gabar ta arewa, gabar ta yamma, arewa ta gabar, arewa ta yamma, su dai su suka haifar mana da ita, su suka haifar mana da ita. Amma mu ƙasan mu lafiya lau muke. Amma mu ci gaba da addu'a. Wataƙila addu'a da za ta sa shi da kansa ya canja labaran da ake gaya masa, ya sani ya yake sani, wataƙila ta sa ya sani. Kuma insha Allahu rabbi, kawai dai kar gwamnatin tarayya ta san ɓarawo ne, ta san ɗan ta'adda ne, ta san ɗan fashi ne na economy na duniya. Ka gani, in ya ce me yasa kace min ɗan fashi, a na economy na duniya. Ai kaga da ni da kai mun fita. To kada su yarda su nanika shi a jikinsu. Wato wannan Tom da yake shaye-shaye yake yi, wasu lokutan in ya shaye-shaye, in ya ɓaro aiki fa, sai ka ji aikin ma kamar me, kamar na mahaukaci. Amma mashayi da mahaukaci ai uwarsu ɗaya, kawai ubansu ne dai ba ɗaya ba. Ko ba ka je komai ba. Yawa, idan da yake arna ne, kaga arne ai ba mamaki dan uwarsa ta haihu da namiji daban-daban. To uwarsu ɗaya, ubansu daidai ba ɗaya ba. To a taƙaice, 'yan Najeriya, shugabannin Najeriya, kan mu yadda mu ɗaura alaƙa mai ƙarfi da Amerika. In wannan guguwar ta ɗau lafa, mun ta zuƙewa a hankali, a hankali, a hankali, har ya zama mu zuƙe mu dawo daidai hankali mu'amalan ƙasarmu da ƙasarsu. Duk mutumin na gaya ma da yake shaye-shaye yake yi, in mutum ya sha, ko ubansa da uwarsa da za su gaya min magana nan take, wallahi ba zai ji ba. In mutum ya sha ya bugu, ko Allah da annabi ne ya faɗi magana, ba zai ji ba. Ko ba haka ba? To kada mu ja shi mu nanaka shi a jiki. Kana jin fa shugaban Venezuela, kana jin fa shugaban Venezuela, ko dan wani waje ya fito ya sake, ba zato ba tsammani, kaji suka sace shi da shi da matarsa.
Yanzu ina Amerika ne mashara. Kuma kana ji fa yanda Tom yake cewa yanzu su suke da iko da Venezuela, man da Venezuela take dawo torowa yanzu ikonsa ya dawo hannunsu. Haka suka yi wa Iraq, haka suka yi wa Iraq ba jima wannan. Saboda haka Najeriya, wato ko ɗa gare ka kullum ka dinga masa jan kunne, Abdul. A makaranta kai hulɗa da mutanen banza, kai hulɗa da yaran da ba su da tarbiyya, ya hulɗa da mutanen kirki masu son karatu. To hulɗar Najeriya da Amerika, a jawa Najeriya kunne, hulɗa ce za ta yi hulɗa da yaran maza, mutanen banza. Wallahi ta yadda suna sa a jikin suka ɗau ƙarfi, za su ta ba mu Najeriya, su ta control ɗin Najeriya yadda suke so, shi ta ba Najeriya tsoro, kuma suna ɗiban dukiyar ƙasa yadda suke so. Ka je ce fa Venezuela yanzu kuma muke iko da ita. To yanda yayi wannan shela yana ganin ya yi burge duniya. To shi a wurinsa ai Venezuela, Najeriya ta yi hudun Venezuela. Ɗan Caribbean island ne. Ka gani? Saboda haka shi yanzu wannan addu'a dai da za mu gaban masa da kuma goyon bayan shugabanninmu, da kuma goyon bayan shugabanninmu koyaushe mu goyi bayan su da kuma addu'a. Saboda haka ina kira shugabanni a kula ƙwarai. Kuma a nan ina so a cire bambancin ɗariƙa ta addinin Musulunci. Duk inda musulmi yake ya koma ya goyi bayan Iran. Kaji kuma a kwanakin nan yana cewa duk 'yan zanga-zanga da aka kashe akan wannan kisan 'yan zanga-zanga zai kawo Iran hari da makamai. Wai ana so akwai ɗan Muhammadu Shah Pahlavi, sanda Iran take sunanta Tehran kafin juyin juya hali na Ayatullahi Khomeini ya zo ya mayar da ita Iran. Juyin juya hali da Ayatullahi Khomeini ya yi ita ce ta yi sa ta zama Iran, amma da Tehran ne. Tehran a da ƙasar Larabawa ce saboda kuɗi da bakin teku, wajen da ake samun wajen beach na wanka da wajen sheƙi aya. Mutane sai da suka daina zuwa Honolulu yawon shaƙatawa suka dawo Tehran. Honolulu nan ba America, duk wani mai kuɗin da yake, kowane irin kuɗi gare ka, na ƙwaya ne, na sata ne, na kowane na gaske ne, duk wani mai son jin daɗi sai da Honolulu ta rufe Miami samun mutane masu ziyara shaƙatawa. Can ne ko tsirara kake yawo sai ka ga wani ma shi ma tsirara yake yawo, ba kallon ka ake yi ba. Kuma ko fasikanci kake yi, kana fasikanci zaka wani fasikin ma da wata fasikar ana fasikanci can ne ba. To haka da Tehran take, ita ce Iran a yanzu. Shi sunansa Muhammadu Shah Pahlavi. To shine Ayatullahi ya masa juyin juya hali, dan ba juyin mulki ba. Shi Ayatullahi sannan yana Paris ma ya cinye shi da yaƙi, sai da gwamnati ta zauna da gindinta Ayatullahi ya zo. To Iran a jajircewa irin tata, kan Laraba su dinga ɗaukan gaba ɗaya su abokiyar gaban su ce saboda aƙidar su ta bambanta. Ko ƙaƙa dai mutum yake musulmi, ka iya kiransa musulmi tunda ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya kuma yarda da Allah, ya kuma yarda da Annabi, ya kuma yarda da Qur'ani. Ka gani? Sai dai kamar 30% ko 40% ne ni da kai muke ganin kamar bai cika ba. Amma kar ka ɗauke shi shi ba musulmi ba ne. Kawai dai ka ɗauke shi abin da ya kamata ya yi bai yi ba a fahimtar ka, shi kuma a fahimtar sa yana ganin ya bi wannan aƙida ta yi.
Na to dakta ga Na To ga lokaci ya hararo mu, kuma muna da abu guda ɗaya da ya rage mana dangane da yadda Na'am.
Ko bai bi sabai ba ba Eh. Amma A gurguje bari na kai manufa Iran.
To.
Saboda haka ƙasashen Larabawa, ina kira gare ku da ma mu ƙasashe masu tasowa. Iran sun ƙware a ƙananan kayan yaƙi, jirgin nan da yake tashi drone, da kuma abin da zaka sa a kafaɗaka, abin da zaka sa a kafaɗaka ka harba ta daidai take da tankin yaƙi, da kuma makamai masu gudu sun bi jirgin sama yaƙi gudu gudu na yaƙi. To mutane su daure su ta mu'amala da Iran, ita kuma Iran ce ta sayarwa da ƙasashen musulmi wayannan kayayyakin.
Masu bin layinta, masu bin ɗariƙarta da wanda ba sa bi ta tsayarwa, domin gaba ɗaya wuta ta tashi gaba ɗaya fa ta kama mu. Kuma in wuta ta cinye Iran, mu fa ta cinye. A wajen kafiran duniya su gani suke ba wani bambanci da Iran da kowane irin musulmi. Saboda haka su in ta ci su a ganin su musulmi aka ci. A dage da addu'a da komai a kwaci Iran, da goyon baya a kwaci Iran. Kuma wannan da ake so a mayar da wurin Iran ta dawo, ko tsirara za ka yi yawo, ka yi yawo, in ma a fili za ka yi ɓanna ka je fili, ko cikin ciyayi ka yi ɓanna ba mai hana ka, saboda waje ne na shaƙatawa. A yi ƙoƙari ya zama kada Iran ta koma wancan na Tehran. Na wani rance za ka gaya mun?
Na to, a gurguje dakta, a cikin minti 2 ne kawai nake so ka amsa min wannan tambayar dangane da batun yadda gwamnatin jihar Kano ta horar da matasa kusan 50,000 na wato sana'o'i daban-daban, domin lokacin ya riga ya kare a siyasar duniya.
Kuma wallahi baka sani ba, wannan 50,000 ɗin da aka ce, wannan gwamna na yanzu wallahi yana da tsari, yana da tsari, kuma yana sauraron mutane, kuma yana da ƙoƙari ƙwarai ya kawo canjin rayuwa a ainihin wannan jiha tamu, kawo canjin rayuwa. A taƙaice wannan gwamna gwamna ne wallahi mai albarka, ba wai fadanci nake ba, Kano duk an sani inda aka samu 'yan laifuffuka aka rushe mana 'yan kasuwa gine-ginenmu, wannan ba mu ji daɗi ba, amma da muka ga mutumin kirki ne, kuma mai ƙoƙari ne, kuma mai jajircewa ne, kuma kowaye mutum in ya ga zai ɓata ma gwamnati raba gari yake da shi. Wallahi tallahi mune masa addu'a, mahaifiyarsa ma mune mata addu'a, Allah ƙara mata lafiya, kuma shi da kansa mune masa addu'a ya ci gaba da wannan. Jama'a fa duk kowace jam'iyya ma mutum yake yi ra'ayinsa, in an zo zaɓen gwamna ƙarshe fa duk mutane jam'iyyun za su bari su zaɓe shi. Saboda haka wannan abin da ya ce zai yi, ai abin da ya doso wa Kano, an fara da jihohin Katsina, sai local government na Katsina sun daidaita da 'yan ta'adda, ba sa yi musu ta'addanci, da yake makotaka muke yi da su. Kaga yadda suke ƙoƙarin kuma su dawo cikinmu, tun daga Kankiya, abin da ya tafi ya tafi ya tafi Malumfashi, abin da ya tafi ya tafi Bakori, abin da ya tafi ya tafi Huntuwa, a tafi a taƙaice duk muna da iyaka da su. To saboda haka dole ne banda 'yan banda jami'an gandun daji da Obasanjo da Tinubu ya ce zai ɗauka don kare gandun daji, sai dole gwamna ya yi irin wannan namijin ƙoƙari. Kuma 'yan kasuwar mu manyan da mu ƙanana da ƙanana na ƙasa da mu, mu ba da goyon baya da haɗin kai, duk abin da aka nema a wajen mu mu yi wannan. Mu dai mutum zai iya to ya yi don kare jihar Kano, domin jihar Kano ita ce komai na arewacin Najeriya. In siyasa ta ita ce, in kasuwanci ne shi ne, in malinta ne shi ne, domin malamai ba, amma fa ni ba tsokana faɗa nake ba, ai ma tun da ka gani da gemu za ka ce ɗan izala ne ne, amma malamai ma asalin ilimi na addinin musulunci a Kano suke. Saboda haka abu da yawa a Kano yake, kuma Kano ta zama ita ce kusan Kaduna ce hedikwatar, amma ta Turawa mulkin mallaka. Kano ta karɓe komai. Saboda haka wannan gwamna da ya yunƙuri da cewa zai wannan abu, kowa haɗin kai da goyon da addu'a. Na'am, sai me?
Na to, muna godiya dakta, za mu ja lissafi shirin a daidai lokaci. Allah shi idan muna da hali na lokaci matara a wani mako idan Allah ya kai mu. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu ja linzamin shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdulfatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon namu Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake dattijo ne masanin tattalin arziki daga jihar Kano, ya yi mana fashin baki. Wannan dai ra'ayinsa ne, ba ra'ayin Kaftan TV ba. Tare da fatan za mu ci gaba da kasancewa da kowa cikin shirye-shiryen mu a dukkanin kowane lokaci. A sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo mana, sunana Abdulfatah Hassan, jagoranci shirin, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, wanda ya sana da ku Jackson, sai kuma wanda ya tace mana shirin Imam. Nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.